Jiya shugaba Muhammadu Buhari ya cike shekara 76. Ko kana murna akan hakan?
Sosai sosai, ina murna sosai.
Me yasa kake murna?
Saboda shekaru Allah ne ya kawo shi ko? Kuma kowa yana so ya ga shi ma ya kai irin wannan matsayi a duniya, ko ba gaskiya ba? To ko tunda Allah ya bashi, kaga dole mu taya shi murna tunda Allah ne ya bashi.
Kenan kana da murna da ƙara tsufan da Baba Buhari ya yi.
Ai ba tsufa ai bai.
To ai sweet ɗin naka ba zai barka kai magana ba.
Magana ko ta yaya ina iya yin ta.
Kuma ya ma ƙare, amma duk da haka kana ta zuƙa.
Ina ɗan jin shi ne sama-sama.
Ya kamata. So da Allah tambaya ta ita ce, jiya ko yau ne in ce, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekarar haihuwar shi ta zagayo, ya cika shekara 76. So ina so in ji ko kana murna akan hakan?
Eh to, ina murna akan hakan saboda Allah ya kawo shi wannan rana da ya cika ta, kuma yana farin cikin ta zo daidai da lokacin da zai yi alfahari. Tunda idan zan iya tunawa, a shekaran baya da ta wuce kusan bai yi celebration ɗin wannan ranan ba, saboda zan iya cewa kamar yana asibiti lokutan.
Ka san Muhammadu Buhari ai?
Na san Muhammadu Buhari.
Tabbas. To ai a jiya Muhammadu Buhari ya cike shekara 76 shekarun haihuwa. Ko kana murna akan hakan?
Eh to, ina mai murna akan hakan.
Shugaba Muhammadu Buhari jiya ya cike shekara 76. Ko kana murna akan hakan?
Eh to, tunda ɗan uwa ne musulmi kuma shugaba ne a ƙasanmu, muna mishi murna da wannan tsawon rai da Allah ya mishi na shekara 76. Ƙwarai ina taya shi murna.
To ko kana ganin akwai wani ci gaba da hakan zai iya kawo wa ƙasa Najeriya?
A to, ci gaba, in ka ce ci gaba kawai saboda ya zama shekara 76 kawai sai a ce haka.
Ya ɗan ƙara shekaru, ya ɗan ƙara samun wasu experience da wasu abubuwa a game da harkokin mulki da tsarin Najeriya. So ko kana gani akwai wani abu da zai iya amfani da shekarun nashi ya impacting ma ƙasa a ƙaru?
To, tsakanin da Allah zan ce maka kusan ba ƙarin shekaru a wurin shi a yanzu ba wani abu da zai iya ƙara mishi wani experience. Saboda already ko lokacin da ya zama Buharin da aka san shi a Buhari, an san shi ne a ƙarancin shekaru. Kuma mutane da ko da suka mara mai baya, sun mara mai baya ne a kyakkyawan yaƙinin lokacin yana ƙananan shekarun. Wannan abin da suke gani ya yi kawo a ƙasa ko yana da niyya ƙudurorin shi a wancan lokacin shi ne ya sanya suka mara mai baya. Amma yanzu mutum ya yi ƙara shekaru, ai ba rauni yake ƙarawa shi yanzu, ba wai yana yin sam a ƙasa yake yi. Gaba ɗaya ai daga lokacin da aka ce ka kai shekara 70 da wani abu, ai ya kamata a ce ka koma fadar Allah ne ka zauna. To kuma mai rauni wani kuma sabon tunani zai yi? Rauni ne yake tattare da shi yanzu ba.
In na fahimce ka, a yanda shekarun nashi suka yi ƙasa, haka in ya ci gaba ƙasa za ta ke ƙasa.
Eh, wannan gaskiya ne, domin tunani yanzu in dai ana son a matsayin shi na shugaba, to sai dai samu wasu wanda Allah ya azurta da kaifin tunani su zagaye shi. To shine sai a dinga ganin abubuwan da ke fita daga yanayin mulkin shi, sai a dinga ganin kaman ai shine ko mai sunan shi tsawon shekarun shi ne. Amma tabbas yanzu ana buƙatan, ƙasar tana buƙatan mutum ne mai kaifin tunani, mai kuma lafiya da ƙarfi a jika. Wannan shine abin da ƙasar take nufi a wannan gaban. Ƙasan abin da take nema kenan tsakanin da Allah.